Masu sauraro, a cikin labaran namu na yau za ku ji cewa sabida ƙarar da Kylian Mbappe ya shigar akan ƙungiyar Paris Saint-Germain, ko kun san za a iya hana ƙungiyar buga gasar zakarun Turai a wannan shekarar? Shin wai da gaske ne ƙungiyar Chelsea za ta ɗauki ɗan wasa Jadon Sancho duk da siyan ɗan wasa Pedro Neto da kuma Joao Felix da ta yi? Duk a yau akwai mu da update akan neman da ƙungiyar Manchester City take yi wa ɗan wasan Real Madrid Rodrigo. Ita ma ƙungiyar Barcelona tana nazarin ɗaukar ɗan wasan ƙasar Portugal. Duk da cewa Real Madrid ta bayyana ba za ta ɗauki wani ɗan wasa ba, amma kocin Real Madrid ya umarci ƙungiyar da ta ɗauko masa ɗan wasan baya na gasar Premier League. Mai sauraro, idan wannan ne zuwanka na farko, muna fatan za ka daure ka danna mana alamar subscribe, domin hakan zai baka damar samun sabbin labaranmu na gaba da zarar mun ɗora. A nan za ku ji cewa koci Carlo Ancelotti yana son Real Madrid ta fafata da ƙungiyar Manchester United akan ɗan wasan baya na ƙungiyar Everton Jarrad Branthwaite, amma zakarun na gasar zakarun Turai ba su da wani shirin siyansa kafin rufe wannan kasuwar musayar 'yan wasan, wato ba za su ɗauke sa ba a yanzu, sai nan gaba. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Newcastle United za ta iya kai hari a ƙungiyar Barcelona ta hanyar neman siyan Ferran Torres tare da yin tayin fam miliyan 25. A nan kuma za ku ji cewa ana ci gaba da sanar da ƙungiyar Arsenal da Liverpool da kuma Manchester City abubuwan da ke faruwa game da ɗan wasa Ademola Lookman, wanda ke son barin ƙungiyar Atalanta bayan da yake samun sha'awa daga ƙungiyar Paris Saint-Germain. Yayin da anan za ku ji cewa ƙungiyar Manchester City na iya bayar da ɗan wasa Joao Cancelo a matsayin wani ɓangare na yarjejeniyar musayar ɗan wasa Ilkay Gundogan daga Barcelona. Cancelo ya shafa kakar wasanni ta bara a matsayin aro a Barcelona. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Manchester United na sha'awar siyar da ɗan wasan baya na tsakiya Victor Lindelof kafin a rufe kasuwar saye da siyar da 'yan wasa, in ji jaridar Football Insider. Ɗan wasan na ƙasar Sweden mai shekaru 30 ya shiga watanni 12 na ƙarshe na kwantaraginsa Old Trafford a lokacin bazara. Haka zalika, ƙungiyar Barcelona za ta yi la'akari da siyan ɗan wasan gaba na ƙungiyar AC Milan Rafael Leao a wannan kasuwar musayar 'yan wasa, cewar jaridar Mundo Deportivo. Bayan babban ɗan wasan da suke burin ɗauka Nico Williams ya yanke shawarar ci gaba da zama a ƙungiyarsa ta Athletic Bilbao, Barcelona yanzu ta bayyana Rafael Leao a matsayin ɗan wasan da za su ɗauka don ƙarfafa harinsu na zura ƙwallo. Daraktan wasanni na Barcelona Deco ya yi la'akari da zaɓin siyan Luis Diaz na ƙungiyar Liverpool a baya, amma ɗan wasan baya cikin jerin 'yan wasan da Liverpool za ta siyar. Rafa Leao wani zaɓi ne da Barcelona za ta yi la'akari da shi. Ɗan wasan na ƙasar Portugal ya buga wasanni na tsawon kakar wasanni 5 a AC Milan, kuma yana da kwantaragi da ƙungiyar ta AC Milan har zuwa watan Yuni na shekarar 2028. Barcelona ta san tattauna da ƙungiyar Milan don siyan Rafael Leao zai zama ƙalubale, domin ɗan wasan yana da darajar euro miliyan 90. Sai dai kuma ƙungiyar na da ƙwarin gwiwar cewa za ta iya shawo kan Rafael Leao saboda suna da kyakkyawar alaƙa da wakilin sa Jorge Mendes. Kada ku manta, idan wannan ne zuwan ku na farko, muna fatan za ku daure ku danna mana alamar subscribe. Yayin da anan za ku ji cewa ƙungiyar Al Hilal na zawarcin 'yan wasan Manchester City biyu, Kyle Walker da Joao Cancelo, in ji jaridar The Guardian. Rahoton ya ƙara da cewa ɗan wasan baya na ƙungiyar Bayer Leverkusen Jeremy Frimpong shi ma yana cikin jerin sunayen da kulob ɗin na Saudiya ya bayyana nema, bayan da ɗan wasa Trent Alexander-Arnold ya nuna baya sha'awar shiga ƙungiyar ta gasar Saudi Arabia. Kyle Walker mai shekaru 34 a baya ya kasance a shirye ya koma ƙasar waje, inda ya jawo hankalin ƙungiyar Bayern Munich kafin ya sanya hannu kan sabuwar yarjejeniya ƙungiyar ta City a bazarar da ta gabata. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Newcastle United za ta iya komawa ga ɗan wasan baya na Barcelona Andreas Christensen idan har ba ta yi nasara akan neman ɗan wasa Maguire ba. Cewar jaridar Mundo Deportivo, ƙungiyar Newcastle United na son ƙara wani ɗan wasan baya ƙungiyar kafin rufe kasuwar saye da sayar da 'yan wasa, amma an yi watsi da tayin da ta kai.
Na neman ɗan wasan Crystal Palace Marc Guehi. Andreas Christensen mai shekaru 28 ya kasance cikin zaɓin 'yan wasan da ka iya koma Newcastle United ɗin. Tsohon ɗan wasan na ƙungiyar Chelsea yana da ƙwarewa sosai a gasar ta Premier League, kuma Barcelona na iya rabuwa da shi. Club ɗin na Catalan zai gwammace ya ci gaba da riƙe ɗan wasan, amma idan aka yi la'akari da buƙatar su ta tara kuɗi, za su iya sauraron tayin da za a yi masu akan yawancin 'yan wasan nasu. Hakan yasa ake tunanin ƙungiyar ta Newcastle United tana da damar ɗaukar ɗan wasan. Mai sauraro, muna fatan in wannan ne zuwan ka na farko, za ka danna mana alamar subscribe. Haka zalika, ƙungiyar Paris Saint-Germain da ƙungiyar West Ham United sun ci gaba da tattauna kan yarjejeniyar euro miliyan 20 kan ɗan wasan tsakiya Carlos Soler, kamar yadda kafar yaɗa labarai ta Mercato ta ruwaito. Kuma an fahimci cewa kocin West Ham United Julen Lopetegui yana sha'awar kawo Soler filin wasan na London. Dan wasan ya koma Paris Saint-Germain ne a shekarar 2022 daga ƙungiyar Valencia. Tattaunawa tsakanin ƙungiyoyin biyu sun ta'allaka ne kan yarjejeniyar zaman aro a kakar wasa ta farko, tare da wajibtin sanya yarjejeniyar ta zama ta dindindin. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Manchester City na duba yiwuwar siyan ɗan wasan gaban Real Madrid Rodrigo, cewa jaridar Football Insider. A ruwaito cewa bayan raunin da ɗan wasa Oscar Bobb ya samu da kuma tafiyar ɗan wasa Julian Alvarez, zakaran na gasar Premier League suna son ƙara ɗan wasa kafin a rufe kasuwar musayar 'yan wasa a ƙungiyar tasu. An bayyana ɗan wasa Rodrigo a matsayin zaɓin su, amma kuma wani rahoton ya yi iƙirarin cewa yarjejeniyar ba za ta yiwu ba, duk da cewa City tana a shirye don biyan kuɗi kamar yadda Real Madrid ta daraja ɗan wasan nata. Abin da yasa ake ganin yarjejeniyar za ta zamana da wuya shine ɗan wasan shi ba baya son barin ƙungiyar ta Real Madrid. Babban burinsa shine ya ci gaba da zama a ƙungiyar ta Real Madrid kuma ya ci gaba da taimaka ma ƙungiyar. Kada ku manta, in wannan ne zuwan ku na farko, ku daure dai ku danna mana alamar subscribe. Yayin da anan za ku ji cewa ƙungiyar Barcelona na nazarin ɗaukar ɗan wasan gefe na ƙungiyar Juventus, wato Federico Chiesa, kamar yadda take son ɗaukar ɗan wasa Rafael Leao. Cewar jaridar Sport, an yi imanin cewa ta da ya kai euro miliyan 14 zai isa ya sayo Federico Chiesa mai shekaru 26, wanda ƙungiyar Barcelona ke zawarcin sa bayan ƙungiyar ta kasa siyan ɗan wasan gaba na ƙungiyar Athletic Club Nico Williams. Federico Chiesa ya kasance ɗaya daga cikin 'yan wasan da Juventus ke neman siyarwa a wannan bazarar, yayin da aka ruwaito shi ma yana sha'awar sauya sheƙa zuwa gasar La Liga sakamakon zawarcin ƙungiyoyi da dama da yake samu a Turai. Ficewar Federico Chiesa na iya baiwa Juventus damar ɗaukar ɗan wasan gefe na Chelsea Raheem Sterling. Majiyoyi sun shaida wa jaridar ESPN cewa Juventus na daga cikin ƙungiyoyin da ke sha'awar ɗan wasan mai shekaru 29, kuma ɗan wasan yana cikin ƙila wakala a makomarsa a Stamford Bridge bayan an cire shi daga tawagar Enzo Maresca a wasan da suka yi rashin nasara da ci 2-0 a hannun ƙungiyar Manchester City. Ana iya ganin Raheem Sterling a matsayin wanda zai maye gurbin Federico Chiesa idan ɗan wasan na Italiya ya koma ɓangaren koci Hansi Flick, duk da cewa dole sai ya karɓi ƙarancin albashi don zama a ƙungiyar ta Barcelona. Ku danna mana alamar subscribe dai. A nan kuma Paris Saint-Germain na iya fuskantar dakatarwa a gasar cin kofin zakarun Turai kan rashin biyan euro miliyan 55 na albashin Kylian Mbappe. Shahararren ɗan wasan na Real Madrid ya ce yana bin tsohon kulob ɗin nashi bashi. Kuɗin da ake takaddama a kai ya haɗa da kuɗin sa hannu na euro miliyan 36 da kuma albashin watanni 3 da ƙungiyar bata biya shi ba. A cewar jaridar Le Monde, lauyoyin Mbappe sun kai ƙara a hukumar ƙwallon ƙafa ta Faransa da kuma gasar FIFA. Wannan ƙarar za ta bayar da ikon sanya wa ƙungiyar ta Paris Saint-Germain takunkumi da zai iya hana su shiga gasar cin kofin nahiyar Turai har sai an warware batun bashin da Kylian Mbappe yake bin su. Kada ku manta, idan wannan ne zuwan ku na farko, muna fatan za ku daure ku danna mana alamar subscribe. A nan kuma za ku ji cewa ana ci gaba da tattauna ta zahiri tsakanin ƙungiyar Manchester United da ƙungiyar Paris Saint-Germain akan batun siyan ɗan wasa Manuel Ugarte. Dan wasan mai shekaru 23 ya koma ƙungiyar Paris Saint-Germain ne a bazarar da ta gabata da ƙungiyar Sporting Lisbon akan kuɗi euro miliyan 60. Haka zalika, anan za ku ji cewa Napoli na jiran amsa daga ƙungiyar Chelsea game da tayin da suka yi na Romelu Lukaku. Club ɗin na Italiya yana son ɗaukar ɗan wasan na Belgium a matsayin aro na tsawon kakar wasa guda kan euro miliyan 5.
Yarjejeniyar za ta kuma haɗa da wajibcin siyan Lukaku kan cinikin dindindin a bazara mai zuwa kan euro miliyan 25. Lukaku ya shafa kakar wasa ta bara a matsayin aro a ƙungiyar AS Roma, inda a waccan kakar wasannin ta bara kafin wadda ta ƙare ya buga kakar wasanninsa a ƙungiyar Inter Milan. Dan wasan mai shekaru 31, wanda kwantaraginsa da ƙungiyar Chelsea zai ƙare a watan Yunin shekarar 2026. An ruwaito yana son ci gaba da taka leda a gasar ta Serie A. Yayin da anan za ku ji cewa ɗan wasan gaba na ƙungiyar AS Roma, Paulo Dybala, har yanzu bai yanke shawara kan makomarsa ba. Dan wasan na ƙasar Argentina, wanda ya rage shekara ɗaya kwantaraginsa da Roma ya ƙare, ya samu tayi mai tsoka daga ƙungiyar Alƙadisiyya. Ƙungiyar AS Roma dai na jiran Dybala ya yanke shawara kafin su koma cikin kasuwar saye da sayar da 'yan wasa domin neman wanda zai mai gurbinsa in ya yanke shawarar tafiya kenan. Dybala mai shekaru 30 ya buga wasan da suka tashi babu ci a ranar Lahadi da ƙungiyar Cagliari, kuma ya yi atisaye a ranar Litinin tare da abokan wasansa na ƙungiyar AS Roma. Rahotanni sun bayyana cewa ƙungiyar Alƙadisiyya ta shirya tsab domin cimma yarjejeniya da Paulo Dybala, kuma ta bai wa ɗan wasan kwantaragin shekaru 3 akan euro miliyan 80. Tsohon ɗan wasan na ƙungiyar Juventus ya kasance yana taka leda a gasar Italiya tun lokacin da ya koma gasar a ƙungiyar Palermo a shekarar 2012. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Manchester United har yanzu tana fatan za ta iya sallamar ɗan wasa Jadon Sancho kafin ƙarshen kasuwar saye da sayar 'yan wasa ta bazara. Majiyoyi sun bayyana cewa Manchester United na tunanin cewa Chelsea za ta iya zawarcin ɗan wasan, duk da cewa sun kashe euro miliyan 54 kan ɗaukar ɗan wasa Pedro Neto da kuma euro miliyan 36 kan ɗaukar ɗan wasa Joao Felix. Sancho yana a shirye don barin ƙungiyar, amma albashinsa na fam 250,000 a duk mako da kuma fam miliyan 40 da ake nema a kansa ya kawo cikas akan barinsa ƙungiyar ta Old Trafford. To jama'a, a nan muka kawo ƙarshen labaran namu. Ku danna mana alamar subscribe idan wannan ne zuwan ku na farko, idan kuma ba wannan ne zuwan ku na farko ba, ku daure ku danna mana alamar like, sannan ku yi mana comment, domin hakan zai sa kuke samun sabbin labaranmu da zarar mun dora.
Ball will fall for